أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana barka da Juma'a, ina mana fatan alkhairi, ina roƙa mana Allah Ubangiji ya amsa mana addu'o'inmu, Allah ya yarda da mu, Allah Ubangiji ya saka mu cikin amintattu, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka ga saƙon da na rubuta ma 'yan uwa a yau, kamar yadda kowa da kowa na san da yawa muna da labari, akwai program da zan gabatar a shafin Sarki Zaki akan warware shubuhan da jahilai suke yaɗawa akan Maulana Sheikhul Islam da sunan ilimi, wanda sun ɗauki hakan hanya ne na cin mutunci da ɓatanci da cin zarafi da yaɗa munanan manufofi akan muminai bayin Allah salihai, wanda duniya ta yi musu shaida da cewa su nagartattun mutane ne, wanda kuma duniya ba za ta mance da alkhairinsu ba. To a gaskiya dalilin da ya sa don isar da wannan saƙo shine na yi magana da mutane da yawa dangane da abubuwan da suka gudana a tsakanina da wani mutum a shafin Sarki Zaki, wanda na kira shi ya kai mataki har sau biyu. Na kira shi a matakin farko domin na yi mulahaza a kai, na kira shi a mataki na biyu don na yi mulahaza, sai hakan kuma ta koma zagi da cin mutunci da ɓatanci da ashar da kuma kausasan maganganu, wanda na san da yawa wanda suka bibiyi abubuwan sun ji abin da ya faru. To bayan wannan abu ya faru, da yawa 'yan uwa daga sassan duniya sun kira ni a waya, sun ba da shawarwari akan a nisanci wannan mutum, kuma a nisanci mudakala cikin al'amarin wannan mutum, sabila da ya bayyana ma duniya cewa shi ba yana son a warware wata mas'ala ta ilimi ba ne. Ya bayyana ma duniya cewa shi cin mutunci ne a gabansa kawai, a ci mutunci, a yi ɓatanci ga Shehu Ibrahim shine a gabansa. Amma idan wato abin da yake gabansa shine wato a zo a fahimtar da mutane, to mun yi kira domin mu fahimtar da mutanen, amma sai ya mayar da haka hanyar cin mutunci da zagi, wanda kowa da kowa ya ji abubuwan da ya faru. Wanda alhamdulillahi ba zan tsawaita magana ba, hatta a ɓangaren da ya shafi Izala, akwai wani babban mutum ƙwarai da gaske, babban mutum sosai a Izala, ya kira ni ya ba da shawarwari, ya ce a nisanci mudakala da magana da wannan mutum. Su ma kansu sun san matsayinsa a tafiyansu, matsayin wani mutum ne da ya zo domin ya nemi ɗaukaka, ya nemi dukiya, ya nemi shuhura da sunan Izala. Amma su kansu sun tabbatar da cewa ba mutum ne mai ɗa'a ba, ba mutum ne mai ilimi ba, ba mutum ne da yake da ahaliyar da za a tattauna da shi akan wata mas'ala ta ilimi ko ƙwaya ɗaya ba. Hasali suka ba da shawaru, ko da muƙabalan ya zo ya ce a yi, to a rabu da shi, a jefar da shi, babu wani alkhairi cikinsa, gaba ɗaya babu alkhairi a cikinsa. Kazalika wannan maganan da nake faɗa muku, wani babban mutum, babban mutum ƙwarai da gaske a Izala, wallahi shi ya kira ni yake ba da wannan shawarwarin. Kuma shawarwarin nasu masu amfani ne ƙwarai da gaske, sabila da gaske da akwai 'yan Izalan da muna zaman lafiya da su, muna kimanta su, kuma su ma suna kimanta mu, kuma matsalar mu da su matsala ne na saɓani, ba matsala ba ne na ɓaraka da zage-zage da cin mutunci. To a gefe guda kuma akwai 'yan uwa da yawa, 'yan uwan mu Tijjanawa, wanda su ma sun kira waya sun ce lallai a nisanci wannan tattaunawa, sabila da duniya ta fahimci wannan tattaunawan neman cin zarafi ne da ɓatanci, ba neman maslaha ba ne da kawo gyara. Wanda wani dalili kuma sai yasa zan zo na yi magana akan wannan. Har ga Allah, dalilan da suka jawo zan yi magana ba dalili ne na saba masu waɗanda suka nemi na yi shiru akan wannan magana ba, ba wannan dalilin ba ne. Hakika suna da kima a gurina, suna da mutunci, sun kai su ba da shawari na ji shawarwarinsu, amma wani dalili mai ƙarfi ya sa zan fito a yau zan yi karatu ma 'yan uwa masu neman gaskiya dangane da shubuha da jahilcin da wa'innan jahilan suka ɗau matakin yaɗawa domin kawo rashin zaman lafiya tsakanin musulmi da neman kawo ɓaraka tsakanin musulmi. Hasali ma waɗannan jahilan Waɗanda aka sassaye su, aka hahaye su, su kawai an ɗauke su ne don zalla kawai su ci mutuncin mutane. Ba su da wani aiki, ba su da wani sana'a, ba su da wani karatu, ba su da wani lazimi ko wuridi wanda suke wanda zai shagaltar da lokacinsu. Lazuminsu da wuridinsu da karatunsu da neman kuɗinsu da sana'ansu shine su zo su zauna su zagi mutane, su ci mutuncin mutane. Ba su da wata ba'a da za su iya tattauna wata mas'ala ta ilimi, wallahi. Wanda hasali ma abin tausayi, wallahi mu wannan aikin da muke yin, muna yin wannan aikin ne domin mu fahimtar da al'umman manzon Allah. Wannan aikin da muke yin ba mu ɗauke ta zari'a ko da ta ƙwayan zarra, ko da ta hujin allura, hanya ta neman duniya ko hanya ta neman sanin wani ba. Wallahi, wallahi, kowa ya zo ya tambaya ya san mu. Waɗannan da ake hayansu suna cin mutuncin mutane, suna cin zarafin mutane, wallahi zan iya ɗaukan su na ba su aikin da zan riƙe kowane mutum a cikinsu a wata. Wallahi zan iya ɗaukan su na saka su a gurin sana'an da zan iya riƙe kowane mutum a wata. To duniya su san cewa mas'alan ba wai mas'ala ba ce ta wato su idan muka duba ɓangaren su, wato akwai wasu wanda su sun ɗauki wannan wajen taɓa kalashi ne, su zo ne kawai, shi yasa suka ɗauki wani mutumin da bai da ahaliya ta ilimi, bai da ahaliya ta sakafa islamiyya, kai sakafa na rayuwar duniya ma bai da ita, suka ajiye shi a sama suka ce shine shehinsu, shine malaminsu. Wasu ma sun fi shi wayewa, wasu ma sun fi shi karatun kila, amma sabila da shi ya san gurin da ake kwakulowa ake lasawa, sai suka saka shi a gaba ya zama kudubinsu. Don haka za su iya cin mutuncin kowa dan an taba shi, za su iya zagin kowa dan an taba shi, za su iya fito na fito da kowa dan an taba shi. Don haka wato da akwai bambanci tsakaninmu da su. Su sun ɗauka abin siyasa ce, su sun ɗauki wannan jayayyan wata jari ce, hanya ne wanda za a nemi kuɗi da ita. Wanda alhamdulillahi na faɗa a baya zan sake nanatawa, wallahi a cikin waɗannan waɗanda aka haye su suke rashin kunya suke cin mutuncin mutanen, wallahi babu wanda ba zan iya riƙe shi na sa shi a gurin sana'an da zan biya shi a wata ba. Zan biya shi a wata. Muna da aiki, muna da imkos da yawa wanda ta nan Allah Ubangiji ya tsayar da mu. Da'awa wani aiki ne daban wanda muke yin sa a gefe guda, sannan kuma muna da aikin da Allah Ubangiji ya bamu wanda muka tsaya muka dogara da shi a rayuwarmu na duniya. Saboda haka mun gode ma Allah, ba za mu taɓa cin amanan al'umman Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wani maganan na gaba, ni na san cewa sama da shekara 10 da ya shige, na yi muƙabala da wani mutum wanda alami ne a Izala. Alami ne a Izala, kai babban masallacin Izalanmu na Bauchi, Gwallaga kenan, yana daga cikin na'ibanta, sunansa Malam Isa. A je a tambaya, a ji, na yi zama da shi, na yi muƙabala da shi, tare da ya haife ni, amma da girmamawa da mutuntawa har yau idan mun haɗu da shi da mu gaisa da shi gaisuwa na ihtirami da martabawa da karramawa. Kuma ina ganin idan cece kuce ne, cece kuce, munafasa, tattaunawa tsakaninka da wani mutum wanda kila ya fi ka shekaru, to ina ganin akwai wanda a Bauchi a Izala sai an ɗaga yatsa ake nuna shi sabila da isansa da kafafansa. A je a tambaya, shekara 3 da ya shige a watan Ramadana ni kaɗai nake bashi a duk malaman mu sun ja sun banni da shi, ni kaɗai nake bashi ilimi, nake karantar da shi kuma yake ɗauka. A gidan rediyo ɗaya ake saka mu, Gulf FM. A ina tsammanin Albarka Rediyo, a gidan rediyon Albarka ana saka mu da shi. Kusan lokacin mu kusan ɗaya na tattauna mas'ala, ya zo ya ce dai tattauna, a garin tattaunawa ya nuna wa mutane a duniya waye shi. Saboda haka ba ina magana ne akan wani ba. Duk lokacin da ka ji ni ina magana ko ƴan uwa da yawa muna magana akan wani mutum, ba muna magana bane akan sa shaksiyan. Ƙila wannan mutumin da yake jin shi wani ne shaksiyan ɗin, ƙila tsakaninmu da shi tazaran sama da ƙasa ne. Tazaran da yake tsakaninmu da shi tazaran sama da ƙasa ne, ba wai tazara ne na nan kusa ba. Amma muka sako, muka sako, muka sako, muna ganin mu kula shi domin a wayar wa mutane da hankali, mu kula shi domin a ilmantar da mutane, tunda matsalan ba matsala bane na zagi. Kowa ya ji yanda wancan ɗan tashan ya zagi Shehul Islam, tare da tunda na fara tattaunawa da shi nake magana da shi har na ƙare magana na, ina masa kalma na girmamawa da mutuntawa, ina masa kalma na yabawa da karramawa.
Daga in ce masa malam, sai na ce masa akramakallah, sai na ce masa Asadu Sunna. Waɗannan sunayen nake faɗa masa, amma bai hana ya ɗura ma jagora wanda a duniya yanzu sai a cinye ka a kansa, bai hana ya ɗura masa ashar ba. Saboda haka wallahi ba a kansa zan yi magana na ba. Abin da zai sa yau na tattauna wannan matsalar, na wayar wa mutane da kai, kuma na nuna wa mutane tsaraicin waɗannan mutanen, ba dan na yi barahasa ko na yi rigima da wani ba, sabila da na san da yawa wanda suke son ai barahasan da su a fagen da'awa ba sa'o'inmu ba ne, a fagen rayuwa ba sa'o'inmu ba ne, a fagen ilimi ba sa'o'inmu ba ne. Ƙila su suna yi ne don wata maslaharsu, mu kuma alhamdulillahi shukurallah fakhran, wallahi a kowane ɓangare ka zo, insha Allah idan kai mai mutunci ne, to nahnu ahlan lil muru'a, nahnu ahlan lil karam. In kai mai mutunci ne, to wallahi ba za mu da ka zo ka samu mutunci. Wa nukrimu jarana in halla fina wa nutbi'uhu al karamata haisu mala. Duk yadda mutum ya zo mana da karamci, wallahi zai samu karamci daga gurinmu. Amma mutum in ya zo mana da rashin mutunci da iya shege, ba mu iya ba kwata-kwata. Ni ban iya jayayya da rashin mutunci ba kwata-kwata, ban iya ba, ban san yanda ake yin ta ba. Idan mas'ala ta ilimi da ku zo a tattauna, bismillah. Duk wanda dai zo a tattauna da shi, idan dai yana da ahaliya, bismillah. Amma waɗanda a yanzu suka bayyana mana, a yanzu suka bayyana mana, waɗannan namun daji ne da suke neman duniyansu kawai. La maslahata fi munaqashatihim, babu wani maslaha cikin yin tattaunawa da su akan kowace mas'ala, babu. A ƙarshe zan cika mana, wallahi babba ne a Izala ya kira ni ya ce wa'innan mutanen ka rabu da su, ba ilimi ba ne a gabansu. Muna son mu ci gaba da mutuntakan da yake tsakaninmu. To alhamdulillahi, saboda haka dalilan da yasa nake so na isarwa mutane da wannan sako, na farkon farko zan tattauna mas'ala ne ba dan na kula wani jahili ba, ba dan na kula wani jahili ba, na farkon farko kenan. Na biyu, zan tattauna mas'ala ne domin na warkar da waɗanda aka saka musu jurhi a zuciyansu, wanda aka musu jurhi, aka musu miki a zuciyansu ta hanyar ashar ɗin da shi wancan mutumin ya yi ma Shehu Ibrahim. To dan na warkar musu da wannan mikin zan yi karatu na biyu kenan. Na uku kuma, da akwai wasu da yawa daga cikin masu cewa su mabiya salafiya ne, wanda suka kira suka ce su fa abun ba su fahimta ba, ina aka tunkara ne. In zo in warware waɗannan abubuwa, in na warware waɗannan abubuwa, in na ba su dalilai, da su gamsu, sabila da wancan ɓarin da suka yi cin mutuncin, lallai sun fahimci suna da ƙusuri wajen sanin menene Sheikhul Islam yake nufi. Waɗannan dalilan yasa dan tattauna saƙona, kuma ina roƙon Allah ya sa wannan saƙo ya zama amfani ga al'umman musulmi, amfani ga al'umman duniya, kuma amfani ga zamantakewa mai kyau tsakaninmu da kowa da kowa, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Karfe 9 za mu haɗu a shafin Sarki Zaki. Sannan bayan na yi karatu a Sarki Zaki, zan dawo na ci gaba da warware mana ire-iren waɗannan masailu ɗin a wannan kafan namu na Facebook. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.